Na farko, mun yi ishara akan cewa mu tuna irin tsayuwar da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a irin wannan rana. Mu tuna kuma huɗubar da ya yi mai tsananin muhimmanci, mai ban mamaki a ranar Arfa, wanda ya bayyana matsayin alfarman jina ne da dukiyoyin jama'a da kuma matsayin mace musulma a musulunci, kuma ya bayyana hukunce-hukunce masu yawa wanda suka shafi addini da kuma rayuwa. Muna taya juna murna akan Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon halartar kwanaki masu alfarma, musamman kwanan ko kuma yinin Arfa wanda ya gabata jiya, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Mafificin abin da ya faɗa da annabawan da suka gabace shi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lah. Sa'an nan ya ce azumin Arfa yana Allah na yaye mutum zunubinsa na wannan shekarar da mai shigowa. Sa'an nan muna taya junanmu murna akan wato haske bisa haske da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana, ya kawo mu ranar Idi kuma ranar Juma'a. Wannan muhimmiyar rana ta Juma'a wadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafificiyar rana ko kuma yini da rana ta fito. Kuma sa'an nan mun san muhimmanci ko kuma matsayin ita wannan rana ta 10 ga watan Zulhijja, saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafi girman ranaku a gaban Allah maɗaukin sarki, kuma rana ce da ake kusantar Allah maɗaukin sarki ta hanyar ayyuka na alkhairi, ayyukan haji, yanka da sauransu, domin tunawa da sunna Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi kansa Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka ta, kuma ya ce ba abin da ɗan adam zai aikata a yau wanda ya fi soyuwa ga Allah maɗaukin sarki kamar ya zama cewa ya yi yanka. Sa'an nan ya ku musulmi, mu sani cewa irin wannan rana idan Juma'a da Idi suka haɗu, to akwai sunna da ke nuna cewa wanda ya halarci Idi ba dole ne sai ya zo Juma'a ba, amma wanda ya ga dama ya zo Idi zai iya zuwa Juma'a. Wanda ya zaɓi cewa kuma ba zai zo Juma'a ba, to ya yi sallan azahar ɗinsa a gida. Amma zancen da ke cewa babu Juma'a babu azahar, wannan ba gaskiya ba ne ba, kamar yadda malamai suka nuna. Bayan haka muna kira ga iyaye musamman a kula da wajibin da ke kanmu na sauke nauyin da ke kanmu na iyalanmu da hana su shishigi da wuce ka'idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, musamman a irin wannan rana, ta hanyar aikata laifuka na shaye-shaye da abubuwa na alfasha. Allah maɗaukin sarki ya kira a wannan. Sa'an nan shugabanni muna sake kira har yanzu cewa su tashi tsaye su yi ɗamara wajen bayar da wajibin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu na tabbatar da aminci da tsaro a cikin wannan ƙasa, domin me wato satar mutane da kisa da kuma fansa da ake karɓa wato yana bin barazana ga zaman lafiya da ɗorewar wannan ƙasa, sa'an nan da kuma hanyar samun abinci ta hanyar noma. Ƙauyawan da ake fasawa su ne ke yin noma. Ya kamata a ƙara jajircewa akan jajircewan da ake yi. Sa'an nan ya ku al'umma, mu ci gaba da roƙon Allah maɗaukin sarki ya yaye mana fitinar wannan wato corona wadda ta dami duniya, wacce yake mu ɗauki dalilai ko kuma hanyoyi na samun kariya daga gare ta ta hanyar tsoron Allah, nisanta zunubai da tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Domin mafi girman dalilin da ke kawo annoba a cikin ƙasa shine saba ma Allah da kuma yin alfasha. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da alfasha ta bayyana a cikin jama'a suka bayyana ta, to sai kuwa Allah maɗaukin sarki ya sa annoba ta ɓarke a cikinsu da miyagun cututtukan da magabatansu ba su sani ba. Sa'an nan kuma mu lizimci karantarwar da hukumar lafiya take yi na sanya takunkumi da wanke hannu da sauransu domin mu samu kariya. Allah ta'ala ya kare mu, Allah albarkace mu, ya albarkace wannan ƙasa, Allah ta'ala ya karɓi ayyukanmu, Allah ya mana gafara. Our dear brothers and sisters, the highlights of the today's khutbah that